Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari kashi na 67, wato episode 67 na yau January 24, 2023. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Kamar yadda kuka sani, za ku same ni ne a nambar waya kamar haka: 09134295371. Zan maimaita: 09134295371. Sai da rana da suka gama cin abincin rana sannan Musa ya tafi kasuwa ya sanar da babansu, wato Baba Lado, zuwan su Malik. Don haka ya dawo suka gaisa. Daga nan su Malik suka fito da tsarabar su aka rarraba ma yara da manya. Da daddare Ɓoyi ta ce ma Malik ya tafi ɗakin Musa ya kwana, ita Simbiya ta kwana a ɗakinta. Furaratan Simbiya ta ƙi yadda, ita sai dai ta kwana da 'ya'yanta, don haka Musa ya koma ɗakin yara aka bar Malik da Simbiyat. Wajen ƙarfe 10 kowa ya kwanta, Malik yana kwance yana chatting a group ɗinsa sabo na Hot Guys, ya jiyo gamuwar haƙoran Simbiyat. Da sauri ya juya ya ganta tana rawar sanyi. "Sister, lafiya?" Cikin karkarwa ta ce masa zazzaɓi ne ya rufe ta. Da sauri ya tashi ya ce bari ya je chemist ya karɓo mata magani. Babu kowa a tsakar gida, duk sun yi bacci. Malik ya yi waje ya lura da wani chemist ɗazu lokacin da suka fita ɗauko tsarabar da suka kawo masu ɓoye. Ya siyo mata paracetamol da Pentax ya dawo. Babu zato babu tsammani ya jiyo wani siririyar murya ta kira sunansa. "Malik!" Da sauri ya waigo ya ga waye, ya yi arba da ita. Tana sanye da fararen kaya, doguwa ce siririya, duk da cewa ta ɗan shiga lungu, amma hasken NEPA ya haska kyakkyawar fuskar ta farasol. Ya duba zuwa ga ƙasanta, amma farin mayafi ya sanya bai ga ƙafarta ba. Tsoro ya baibaye shi, don kuwa yanayin farinta da fuskar tata ta fi yanayi da aljanu ba mutane ba. Muradi. Balarabe had sex. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Saura ƙiris ta ƙaraso ƙofar sai ta tuna da cewar ta manta bata sa abin sha ba, wato bata sa drinks ba. Don haka ta juya da baya don ɗauko exotic a fridge da Hollandia. Mom, mahaifiyar Karima, na falo. Karima ta shigo za ta ɗau drinks. Ta ce, "Ina za ki da abinci haka?" Karima ta ce, "No, bro Hafiz ne ya yi baƙo, wani friend ɗinsa ne ya zo, so shine na shirya masa indomie da ƙwai sharp sharp. Da zan kai kuma sai na manta da drinks, to shine na dawo." Mommy ta dubi indomie da ƙwan ta ce, "Haba Karima, koma kicin ki ɗan soya masa plantain mana da ɗan Irish ki ƙara a kai." Karima ta ce, "Okay mom." Ta fasa ɗaukar drinks ɗin ta koma kicin domin cika umarnin mamanta. A can ɗakin Hafiz kuwa, kiran waya ne ya dawo da shi hankalinsa. Wayar Hafiz ce ke ringing. Ya tsaya ya duba ya ga wata classmate ɗinsa ce. Cikin tsaki ya sa wayar a flight mode, sai ya lura ƙofar ɗakin a buɗe take. Ya tashi ya je ya kullo, ya dawo yana mai yi ma Balarabe murmushi. Balarabe kuwa duk ya ƙosa Hafiz ya dawo ya ƙara faɗowa a kansa su ci gaba da ga inda suka tsaya. A matse yake sosai don Balarabe yana da ƙarfin sha'awa sosai. "Dear, have you experienced gay sex before?" Balarabe ya girgiza kai alamar no. "So, can we fuck?" Balarabe ya tuna da yadda ake ba shi labari cewa ranar da aka fara fucking ana jin zafi sosai. And for you to be a top, it was a different experience. Don haka ya ce no. "Look Balarabe, in dai kana tare da ni kar ka ji tsoro. There is nothing to be scared of. And za mu yi shi calmly, ka gane? Come on baby, tsoro na mata ne fa." Haka ya rinƙa lallashinsa.
Ya zama shaiɗan a gare sa da ya riƙa buga masa ganga. Ya tashi ya je ya ɗauko wani lubricant wanda suka yi amfani da shi a burarsu da kuma asshole ɗinsu. Kasancewar Hafiz shi ne ɗan gari, don haka shi ya fara playing. Balarabe kallonsa kawai yake yana mamakin yadda ya biye ma Hafiz suka yi ta wannan aiki wanda bai taɓa hakan ba a baya. Yana cikin tunanin ne ya ji lum, kamar yansh ɗinsa zai rage zai tsage gida biyu ya ji. Take Hafiz ya shiga yi masa gwatso, tun Balarabe na kukan wahala har ya soma na daɗi. Hafiz kuwa na ta daɗa dagewa cikin tsananin jin daɗi yanda Balarabe ya bashi haɗin kai. Don haka bai rabu da shi ba har sai da ya ji zai kawo. Da gashi gashi na da zare zakarinsa ya fitar da shi waje, ya wawwatsa ma Balarabe ruwan maniyyin a fuska. A sannan ne ya tsit ya kwanta a ƙirjinsa yana maida numfashi. Baby, you are very very sweet. Will you go? Balarabe ya gyaɗa kai da eh. Don haka a wannan karon Hafiz ya juya, Balarabe shi ma ya rama. Lokacin suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, da sauri Hafiz ya janyo jallabiya ya zura, shi kuma Balarabe ya nemi mayafin gado. Hafiz ya tsaya bakin ƙofar ya buɗe, Karima ce ya karɓa. Duk yadda ta so ta leƙa cikin ɗakin ya ƙi barinta. Dole ta haƙura ta miƙa masa ta koma. Hafiz ya shigo ya ajiye abincin ya ce, "Baby, zo mu ci gaba a zo mu ci abinci." Ya hau gadon ya janyo Balarabe ya rungumo shi kamar wata baby. Bayan sun sauko, Hafiz ya buɗe abincin, sai ƙamshinsa ya baibaye ɗakin gaba ɗaya. Balarabe ya ce, "Wannan abincin ai ya mani yawa. Ya mana yawa." Hafiz ya gyaɗa kai, "No, bai mana yawa ba." Ya riƙa ba Balarabe abincin a baki cikin nuna tsantsar kulawa. In ya ɗan ci shi ma sai ya kurɓa masa drinks, sannan shi ma ya ci, a haka har suka gama. Hafiz da kansa ya yi ma Balarabe post sex treatment, ya ba shi wasu ƙwayoyin magani, sannan ya masa wanka kafin shi ma ya yi wanka ɗin. Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin Hafiz da Balarabe. Mu ci gaba a cikin kashi na 68 na January 25, 2023.